University Kano da ya kawo mu, mun gabatar da takarda ce ta jagorancin taro tare da ɗan uwan yayin mu Professor Idris Muhammad Bugaje a kan abin da ya shafi bunƙasan harkar engineering da kuma tattalin arziki na fasahar zamani da kuma juyin juya hali na technology da yake faruwa a karni na hudu, ta inda yake sa kamfanoni suke canjawa matuƙa da gaske. A cikin bayanan da na gabatar, bayan na fassara waɗannan kalmomi, na yi bayani akan cewa tun da ana wannan taro a Bayero University Kano ne, kuma conference din ya tara injiniyoyi ne manya-manya, professors, doctors, senior academics da junior, cewa akwai al'amura da muke a Najeriya daidai, akwai wurin da ake mu kara kaimi, mu kara kokari. System din ya bukatan a samu canji a cikinsa, a samu significant improvement. Sai na bada shawari akan akwai wasu makarantu da aka yi India wasu na Indian Institute of Technology. Waɗannan jami'o'i ne da aka yi su tun 1951. Ta farko aka yi, sauran aka yi ta buɗe su campus campus. Akwai IIT Hyderabad, akwai IIT Mumbai, akwai IIT Delhi, akwai IIT Madras. In fact, IIT Madras kusan it is the best ma a yanzu. Suna da wani tsari da suke yi na ganin cewa wanda suka kammala karatu 'ya'yan su ba wai kawai in sun gama an ba su takardar gama karatu su neman aiki ba ne. A mafiya yawa tunanin su na koma kan in sun gama karatu su masu ba da aiki ne, ba masu neman aiki. Za ka yaro ya shigo makaranta, ana kwadaitar da shi ya rijistar kamfani ta da zai zo da wata na'ura da ake cewa startup, da zai kirkiri wata fasaha da za ta amfana da duniya ko kuma ta kyautata tattalin arziki ko wani abu mai kama da haka. Nake cewa to akwai irin wannan tsari, ya dace mu rika yin sa. Na biyu, establishing incubation centers, inda matasa ɗalibai su zuwa suna kirkire kirkire a cikin sa. Sannan na uku kuma akwai bukatan ware wani percentage na budget a jami'o'i duka da incubation centers, kamar da India doka ce 1 to 5% na entire budget na university zai tafi zuwa ga incubation center. Na biyu, dole zama hukuma na bada tallafi na kuɗi ga jami'o'i, ga matasa da suke wannan kokarin. Lokacin da muke office mun kokari an samu Nigeria Startup Act 2022. A cikin sa akwai provision na cewa za a riga ware naira biliyan 10 duk shekara don taimakawa matasa masu da fasaha, mafi kankanta biliyan 10, maybe zai kai biliyan 100 ma yanzu, amma mafi kankanta a lokacin, a duk shekara. To wannan yana da kyau a ga ana tallafa matasa, kuma su matasan in an tallafa kada su rika neman kuɗin don su nema su kashe, su karɓi kuɗin don su bunƙasa abin da aka ba su kuɗin don shi, ba da wani abu ba. Na uku kuma, mu mai da curriculum ɗinmu, tsarin karantarwar mu, ya zama flexible, abu ne da yake ana iya jujjuya shi duk yadda ake bukata. Iya da matukar muhimmanci ya zama abu ne da ake jujjuyawa shi, ba abu da yake tsaye waje ɗaya ba. Kuma daga cikin jujjuyawa shi ne zama abin da yara suke, matasa suke yi outside makaranta, idan yana da alaka da karatu, kamar kere kere ko ta sana'a ta hannu ko wani kasuwanci, ya zama shi kansa wannan iya da wani maki da ake bashi a makaranta a cikin sakamakon jarabawar su, saboda yana da muhimmanci. Sannan gaba na gaba kuma, a can India hatta ba da makaranta akan ce maka a cikin rijistar kamfani a area na research, kuma suna da kamfanin da suke aiki da shi, wanda shi ma zai iya kawo musu kuɗin shiga. Wannan ma iya da muhimmanci. Wannan akwai mentorship. Mentorship yana da muhimmanci. Duk wanda ya nasara a rayuwa sai ya haɗa shi da wasu waɗanda suke masu tasowa don ya nusar da su, ya tabbatar da su, ya nuna musu yaya rayuwa take ciki. Waɗannan lamura su ne muke ganin aka yi kokari a kansu, da izinin Allah za a yi nasara a cikin su. Amma tsarinmu na karatu na samar da kullum wanda suka kammala neman aiki suke, ba masu kirkiro ayyuka su ɗauki su ba, akwai bukatar sai mun ƙara waiwayawa, mun ƙara system ɗinmu. Akwai alkhairai da yawa a cikin sa. Sannan akwai wurare da yake kuma a ƙara maimaita kallo a ga da za a ƙara improving ɗinsa da kyautata su. Allah ya sa mu